Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji malaman musulunci a jihar Kano sun bayyana damuwarsu kan cewa za a iya samun barkewar rikici idan har ba a yi takatsantsan wajen warware dambarwar da ake fuskanta kan sarautar jihar Kano ba. Haka zalika za ku ji tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya ce matakin gwamnatin tarayya ya saɓawa kundin tsarin mulki. Sannan kuma za ku ji mai bawa shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya ce ba shi da hannu kan zargin da ake masa na taimakawa tsohon sarkin Kano Aminu Ado Bayero wajen komawa jihar. Sannan kuma za ku ji babban kotun tarayya da ke Akure, babban birnin jihar Ondo, ta bayar da umarnin ci gaba da tsare wani zaɓaɓɓen sarki bisa zarginsa da gabatar da takardun shaidar karatu na bogi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe, sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Malaman musulunci da ke jihar Kano sun bayyana damuwarsu kan cewa za a iya samun barkewar rikici idan har ba a yi takatsantsan wajen warware dambarwa da ake fuskanta kan sarautar jihar Kano ba. A cikin wata takardar sanarwa da ta samu sa hannun wasu daga cikin manyan malaman musulunci a jihar, sun yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya soma baki cikin lamarin domin samun maslaha. Malaman sun bayyana cewa jihar Kano ce mai cike da zaman lafiya da lumana duk da irin harkallan siyasa da ake samuwa. Sanarwar ta kara da cewa ya shugaban kasa, a matsayinka na jagora bai kamata ka bari gwagwarmayar neman kujerar mulki ya rikide zuwa tashin hankali ba. Muna kira ga shugaban kasa da ya bari al'umman Kano su warware wannan maslaha ba tare da an yi amfani da ƙarfin ko rasa rai ba. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya ce matakin gwamnatin tarayya ya saɓawa kundin tsarin mulki. Ya ce matakin gwamnatin tarayya na tura jami'an tsaro Kano kan turka-turkan da ake na game da batun naɗin sarki abu ne da zai iya janyo matsala ga zaman lafiya a jihar, sannan kuma ya saɓawa kundin tsarin mulki na shekarar 1999. Atiku ya ce a ƙoƙarin aiwatar da aiki da doka ta amince musu na samar da doka, Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da dokar Masarautar Kano ta 2024 a daidai da sashi na 4 na kundin tsarin mulki na Najeriya ta 1999, yayin da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sa hannu kan dokar. Ya ce a don haka tura sojoji a Kano akan lamari irin wannan yana rage wa sojoji kima. Atiku Abubakar ya ce ya kamata mu tunatar da Tinubu cewa Kano jiha ce da ta kwashe dubban shekaru tana cikin zaman lafiya, kuma duk wani yunkuri na kawo fitina ba zai samu karɓuwa ba. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu ya ce ba shi da hannu kan zargin da ake masa na taimakawa tsohon sarkin Kano Aminu Ado Bayero wajen komawa jihar. Da sanyin safiyar ranar Asabar ne Aminu Ado Bayero ya koma Kano, inda ya sauka a karamar fadar sarkin Kano da ke Nasarawa, yayin da Muhammad Sanusi na biyu ya shiga fadar masarauta da ke gidan Rumfa. Sai dai lamarin ya haifar da rudani a Kano. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarnin kame Aminu Ado Bayero bayan isarsa jihar. Mataimakin gwamnan jihar Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo ya yi zargin cewa Ribadu ne ya taimaka wa Aminu wajen dawowa jihar ta hanyar bashi jirgin sama da dakarun sojoji. Mai baiwa shugaban kasa shawara kan harkokin tsaro ne ya ba da jirgi sama guda biyu domin dawo da tsohon sarkin. Domin dawo da sarkin Kano da aka sige, ba mu fahimci manufarsa ba, in ji Gwarzo. Sai dai wata sanarwa da mai magana da yawunsa Zakari Mijin Yawa ya fitar ya ce Ribadu ya bayyana zargin a matsayin babu gaskiya a cikinta. Na karanta maganganu da ake wallafawa a kafafen sada zumunta ba gaskiya ba ne. Hukumar NSA bata ba wa kowa jirgin sama zuwa Kano ba. Sanarwar ta kara ta cewa ya kamata 'yan siyasa su guji yaɗa maganganu marasa tushe yayin da jami'an tsaro a jihar ke ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wata babban kotun tarayya da ke Akure, babban birnin jihar Ondo, ta bayar da umarni a ci gaba da tsare wani zaɓaɓɓen sarki a jihar bisa zargin gabatar da takardar shaidar karatu ta bogi. Sarkin mai jiran gado na Aroromi Ekiti a ƙaramar hukumar Ijero a jihar Ekiti mai suna Yarima Babalola Ademobi ana zarginsa ne da yin amfani da takardun shaidar karatu na bogi guda biyu domin neman aiki a asibitin koyarwa na jihar Ekiti. Babban mai gabatar da kara a jihar Itunu Osobo ya shaidawa kotu A shekarar 2008 wadda ake tuhuma, sarki mai jiran gado Yarima Babalola Ademobi mai shekara 48, ya yi amfani da satifiket ɗin digiri na Jami'ar Ibadan da takardar kammala hidimar ƙasa ta NYSC na bogi domin samun gurbin aiki na asibitin koyarwa na jihar Ekiti. Itin Osobu ya ce wadda ake tuhuma ya san cewa takardun biyu ya yi amfani da su a wancan zamani na bogi ne, kuma laifi ne da ya saɓa wa sashi na 1, na 2 da na 12 na kundin manyan laifuka. Lauyan mai kariya Barista Ata Paul ya roki kotu ya bayar da belin wadda ake tuhuma saboda wasu dalilai masu ƙarfi, musamman a cewarsa Yarima Babalola Ademobi ba zai tsere ba domin ya mallaki kaddarori a jihar. Sai dai alkalin kotun mai shari'a Owo Ice ya yi watsi da roƙon kuma ya bayar da umarni a ci gaba da tsare zaɓaɓɓen sarkin a ofishin mataimakin Inspector General na 'yan sanda har zuwa ranar 23 ga watan Mayu, inda za a ci gaba da saurari ƙarar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.